Kuɗin marayu, Bello, ku ji tsoron Allah, ku tuna za ku mutu ranar da baka da wani abu da zai ƙwace ka sai kudurar Allah. Wannan wace irin rayuwa kuke yi ne? Wani irin abu kuka ɗaukar wa kanku na rayuwa al'ummarmu na cin amana da zalunci da rashin jin tsoron Allah da rashin imani? A ce ku ɗauki kuɗi na marayu. Kai ka san haƙƙin maraya kuwa? Ka san maraya kuwa? Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce ranar gobe alƙiyama ka faɗa ka faɗa shi da maraya, amma duk kuka zubar saboda ba ku da imani, ba ku da jin tsoron Allah, ba ku da jin ƙai. Wallahi duk mutumin da bai yi jin ƙai na wani ba, wallahi Allah ba zai jin kansa ba. Na rantse da Allah, kar ku ga kun samu dama a rayuwar duniya ku zo kuna zalunta al'umma, kuna cin mutuncin al'umma saboda ba su da ƙarfin da za su iya kwata haƙƙi. Kowa yanzu so yake shiga ya ci zalin wanda ya fi ƙarfi. A haka za mu tafi a wannan rayuwar, wannan rayuwar al'ummar mu, a haka za mu tafi. Kowa Allah Allah yake kawai, kowa kuɗi haba haba, yaki halal yaki haram. Ba kwa jin tsoron Allah. To ita matar da ka je ka ɗauki kuɗi dumus ka je ka kai mata, ita kaɗai ce take da haƙƙi? Mu ƴan ba mu da haƙƙi mu? Ko saboda kai azzalimi ne kai magaji? Ba tsoron ku muke ji ba wallahi. Dole sai mun fito muku mun nuna muku muna da yanci. Allah, ai wannan rashin mutuncin yayi yawa da iskanci da kuke wa al'umma, wallahi ba za mu yi shiru ba. Duk abin da zai faru sai dai ya faru.
Ka gama?
Ka sha wata babbar riga uwa makaɗin badojala.
Ka gama abin da zaka faɗa?
Ban sani ba, in ban gama ba menene? Ka je da Allah mu je a ba mu haƙƙin mu, mu ma muna da haƙƙi ai.
Yanzu yau ne na san ba ka san abin da kake ba.
To.
Ka yi karatu ba a gurbinsa ba.
To.
Mayar da haƙƙin marayu da ne a hannunsu shine cin amana?
Eh.
To riƙewa kake so in yi in kashe kenan?
Ba haka ba ne, sai a tara mu mu ma ƴan uwanta muna da haƙƙi. A ce to gashi haƙƙin mamaci. Kaga ba zan ma magana ba, na san an zo da gaskiya, amma ku kulle kuɗi ku duku duku ba wanda ya sani.
To ai ba ni ne mai rabon gadon ba, wanda zai rabon gadon su ya kamata su tara ku su yi.
Kawai sai ka ɗebi kuɗi ka je ka kaiwa mace. Mace tana jagoranci ne? Dan Allah idan mace tana jagoranci, dan Allah dan Annabi ta je ta yi sallar Idi, mu bi su mu bi mace sallah. In kuma mace tana jagoranci, dan Allah mu je a ba mace ta je ta ɗaura aure. Jagorancin mace a gidan mijinta ne, ta yi wa mijinta jagora, ta gyara masa shimfiɗa, ta bi shi, ta bi sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Shine aikin mace, shine jagorancin mace.
Ita da aka ba kuɗin mecece a tare da su? Ba uwarsu ba ce? Ba ta da haƙƙi?
Mu ba mu da haƙƙi?
Ba ku da haƙƙi. Tunda ba a zo kan haƙƙin naku ba tukuna.
To kuɗin ta ne?
Ko shikenan, tunda an bani kuɗi sai in bi ku rarraba muku saboda ni ne mai rabon gado.
To shikenan, kuɗin da ka je ka kai, ai mun ina so in sani ma yanzu ta kame ne. Kuɗin da ka je ka kulle ka je ka kai, naira miliyan 4 ne ko miliyan 5 ne ko nawa ne ma can kai ta matse maka a ƙarƙashin matse matsinka da aka je aka kai mata, nata ne ko kuma a na ƙanwan mu ne? Tunda mijinta ya rasu.
Na marayu ne.
Eh?
Na marayu ne.
Su waye marayu?
To ai wannan kuɗin da na je na kai musu a gaban ƙanwar taka na bata. Domin haƙƙinsu ne su duka, ba wai kai kai kaɗai ba, za ka to kana ɗacin baki.
Ba mu da haƙƙi mu kenan.
In ma kana da haƙƙi ai ba nan kake da haƙƙi ba, sai ka je can wajen su.
Gurin wa?
Baka ma sani ba kenan.
Wallahi ba zan baka ka zauna lafiya ba kwata kwata a duniya, Bello. In kaga ka zauna lafiya wallahi a cikin wannan sabgar ansani, sannan ka zauna lafiya.
Allah ko.
In ba haka ba zaman lafiya ya gagare ka a nan. Sai na nuna ma garin nan Allah.
Ka fahimci abin da nake gaya maka. Ina da mahaukata mahaukata irin ka wanda suka fi ka. Ina da su da yawa. Wannan sana'ar taka da kake ta cuta ta karɓar kuɗin ruwa, kai ba komai ba ne, ni na wuce gun. Ka kiyaye kanka.
Kuɗin ruwa a kaina aka fara.
Wallahi ka kiyaye kanka.
Dan Allah ka tafi Majalisar Ɗinkin Duniya ka gaya wa Kofi a nan. Da kuma bankunan duniya ka je ka gaya musu da suke ƙarin ruwa, kuɗin ruwa. Sai ni da aka raina su banki da ba za ka je ka gaya musu ba, ko kuma a gwamnati da ake harhaɗa da kuɗin giya, haraji na kuɗin giya lasisi da ake wa kamfanin giya lasisi, su ba za a yi musu magana ba da ake gwamutsa kuɗin a biya albashi a biya waye, su ba za ka gani ba. Kai ma ka ci kuɗin ruwa, wallahi ka ci kuɗin ruwa kai ma. Ka daina karɓar kuɗi a banki dan iyayen mutum. Tsoron ka nake ji, yan banza.
Kai zuwa kai kai min rashin kunya.
Nai maka.
Ni za ka yi Wallahi zan sa a batar da kai.
Tsoron ka zan ji. Wa?
Kai din.
Allah sarkin daɗi in ji ɓarawan zuma. Dan girman Allah in dai baka ɓatar da ni ba, baka ƙaunar magaji. Babanku magaji mai ido ɗaya.
Kai Kar ka ga fa ne maka shiru fa, ni ba fa ba baya ba ne.
To kai mana, tsoron ka nake ji, dan girman Allah a batar da ni. Idan ka kai ka banni na kai gobe baka da na nuna ba a nuna ni baka kaunan magaji.
Wallahi ba dan na tsoron mutunci na ya zube ba a ce ina kokawa da mahaukaci. Na rantse da
Tun yaushe mutuncin ka ya zube kuka ki Allah? Duk mutumin da ya ki Allah, ya ki bin tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ina ya ga mutunci, ina ya ga daraja, ina ya ga abun kallo, ina kwarjini, ina kima? Ba ka da komai.
Kai ne baka san wannan ba. Kai ne baka san wannan ba tunda haka zo kana ake cacan baki da ni.
Makiya Allah kawai, wanda ba kwa jin tsoron Allah, wanda ba kwa jin tsoron Allah, Allah wadaranku, Allah wadanka.
Yanzu kuɗin ruwa
Ba a nuna ni. Na rantse da Allah ban kimu da ku da kai ba. To mu yi mana.
Wallahi yanzu nan zan cire in maka dama dama.
Kai! Ka take ni mana in rataye a wuyanka.
Kar fa ka ganna ƙyale ka fa.
Duk zunubin da na iba ka ebe.
Ko baka ji ba ne?
Kai ma baka ji ba, baka ji ba, baka ji ba kai ma. Allah wadanku, yan banza. Na rantse da Allah ba ba kai Kai.
Wallahi sai na sa an kai ka da wani. Sai na sa an kai ka da wani.
Ku je kai.
Mahaukacin.
Muna ji, muna gani, muna kuma saurare. Muna ji, muna gani, muna kuma saurare. Wallahi kowa ya ci tuwo da mu, miya ya sha a cikin garin nan. Baba, Gunka muka zo baba.
Kowa ƙyale mu ƙarfin sa muka fi.
To ya aka yi?
Ba lafiya.
To me ya jawo haka kuma?
Baba, an zalunce mu, ko kuma in ce ana kan zaluntar mu.
Da aka yi yaya?
‘Yar uwarka, ƙanwata da take auren ɗanta.
To na ji, Rabi kenan.
Rabi.
Ina jin ka.
Lokaci yayi da ya kamata a raba gado, Allah da kansa ne ya ce a raba gado.
Wannan gaskiya ne.
To kuma ya za a yi mutum ya mutu lokacin har yana ta ƙurewa a raba gado, duk wanda ya zo ya maganar raba gado sai a ci mutuncin sa.
Dama gado sati ɗaya ne, daga sati ɗaya a raba shi kowa ya karɓi nasa.
To yau wata 8. Duk wanda ya magana shi ya zama laifi. To don haka ka shiga cikin wannan maganar. In ba a shiga cikin wannan maganar an yi wani abu ba, idan ba za mu nuna musu mu kanmu 'ya'yan zamani ne, mu nuna musu cewa mun san garin nan kuma 'yan garin nan ba ne mu, ka ce in zama alewa.
Tun kamun ka zo da na samu wannan labari haka ba za ta auku ma. Da yanzu kowa ya kama haƙinsa.
To don wulaƙanci ta hana yarinya duk wanda zai zo masoyinta, ta hana ya kula ta, ta hana a raba gado. Zaman me ake? In an yi magana shikenan cibi sai ya zama ƙari.
Wannan wata irin lalatacciyar yarinya ce.
To
Ki tuburewa man.
Wallahi baba,
Ni ba kai ni fa gidana ba gagarau. Sai wanda na bari. Amma ka ƙyale ni da Rabi.
Banda ina ganin girman furfurarka.
Manzon Allah ya ce a girma furfura ko ta kafiri ce.
Wannan gaskiya ne.
Dacewa sai ya kece kada ma.
Yo hakan ne. Ban samu labari ba.
To.
In na samu labari haka ba za ta auku ba. Eh?
Wannan tsohon arziki.
Kai dai tafiyar da kake yi, abubuwan da kake shirya mana, Ubangiji Allah ya ma albarka. Amma gado dan kakan kakanta mai kwando ita Rabin zan same ta, wallahi sai na yi kasa kasa da ita. Zan je gidan. Amma do Allah do annabi ka yi haƙuri, ka ƙara haƙuri, ka ɗau dukiya annabi ka sa a zuciyarka. Saboda haka wannan magana an ma riga an gama ta, gado kowa sai ya karɓi nasa.
Baba.
Yau da na san haka da tuni ba a gama ba.
Baba. Baba.
Ina jin ka.
So nawa na ce baba?
Ya zama sau uku kenan.
To wallahi baba, kaga ya zama sau huɗu. Duk abin da nake aka ce min Allah, aka ce min manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko da na hau sama, wallahi sai kaga na duro ƙasa kuma sai in taushi, sai in libis.
To Ubangiji Allah ya ma albarka.
Ba komai baba.
Allah saka ma da alheri.
Ayi magana baba.
Allah saka ma da alheri.
Ayi magana baba.
To yanzu ya kake ganin na isa gidan?
Ka je kawai ayi magana.
Bayani ya ƙare.
Yawwa.
Yau ko sai ta
Amma baba ni da rashin mutunci na in ya tashi sai in wa mutum fitsari aka.
Ba abin da ba za ka iya ba.
So nawa ina wa mutum fitsari aka?
Saboda haka ai ba dan Allah ya kawo
Baba, in rashin mutunci na ya tashi ko mazawayin kasuwa haka ya ganni.
Wannan gaskiya
Sai da na taba zuwa ɗan batta kasuwa ta yi cincirundo an cika, masu siyan shanu sun zo. Kowa ya zo ana cin kasuwa. Baba na zo na juya na wa mutane ba haya.
A gabana aka yi.
Mu je.
Inna lillahi wa inna. Wallahi a yau Rabi sai ta ci kuhungun ubanta. Kaga lalatacciya?
A Hajiya, dama ba tun yanzu ba ina son in ganki, ina kuma son in ganki. Ba dan dalilin komai ba. Kai abin ma ya wuce kishin kishin. Yaro ya taka ya je ya same ni. Ya yi min bayani. Ɗan abun nan da bai taka kara ya karya wani marayu. Kin hau kin zaune. Kin hana kowa cewa wani abu akan abun. Sun bibiya, sun bibiya, sun bibiya, abin ya ci tura. To wai ya aka yi ke kuwa dan Allah dan Annabi kike nema ki shiga cikin hurumin Allah? Me dalilin da ya sa ba za ki ɗau haƙƙin jama'a ki ba su ba saboda san rai irin naki, saboda san zuciya irin taki? Kai abun ma ya wuce duk yadda kowa yake lissafi. Duk mutumin da ka san ya hana gado, to gaba ɗaya ya ƙi Allah, ya ƙi Annabi, ya ƙi Muhammadu Rasulullahi
sallallahu alaihi wasallam.
To abin da nake so da ke saurara mu. Ba surutu nake so ba. Ɗayan biyu. Ki ɗau haƙƙin mai haƙƙi ki ba shi kayansa. Abin da nake so kenan. Ki ɗau haƙƙin mai haƙƙi ki ba shi kayansa.
Amma yaya, wa yake so ya haɗa ni da kai? To ai ban cinye ba yayana. Sannan kuma gadon nan ma ai ni ma ina da shi. Kuma gadon na su waye ne? Ba ni ba ne da jikata? Eh, ba sai ita wani ba, to wa zan ba kuma?
Oh, taƙamarki wato kina da shi, ba a ce ba ki da shi ba. Kina da shi lallai mai gado. Wato in haɗa da nawa da na wancan da na wancan da na wancan in kalime shi ne gadonki. To billahi allazi la ilaha illa huwa, nan da kwana 2 ki shiga taitayin ki ba mai haƙi haƙinsa. Ina dai daɗa gaya miki, ba ina gaya miki don ba na ƙaunar ki ba ne, ba ina gaya miki don wani abu ba ne, ni ina gaya miki saboda ki zauna lafiya duniya da lahira, ki gana da Muhammadu Rasulullahi
sallallahu alaihi wasallam.
Idan ku kin ƙi ji, to a nan dai duniya za ki gani, me za ki gani? Tarin dukiya. Ranar gobe kiyama fa, me za ki ce da Allah? Ki kawo haƙƙinsu ki ba su. Kin ji abin da na gaya miki?
Na ji yaya, na ji.
Kin ji abin da na gaya miki?
Na ji yaya na, na ji.
Ki kawo haƙƙinsu ki ba su.
To yaya.
In kuma kina da wani jawabi da ya wuce wannan, ina so ba za mu tashi daga nan ba ki min shi na yanda zan yadda da ke akan cinye haƙƙin jama'a wani abu ne. He in ji ki bayani.
Yaya, ai tun da ka yi magana shikenan. Zan tattaro. In abin ya kankama zan kirawo ka ma ka zo ka gani. Ba shikenan ba?
To alhamdulillah.
Idan na baya su ba shikenan ba?
To Allah miki albarka.
Yawa.
Allah miki albarka.
Amin yaya na.
Kamar yadda muka zauna ɗin nan muka yi bayanin nan, yana da kyau a ce kin sake nema na inda kika danka wa masu haƙi haƙinsu.
In Allah ya yarda.
Wannan shine mafita.
In Allah ya yarda yaya na.
Duniya da lahira. Inda an ce kullu nafsin maut.
za'iqatul Maut.
Ɗaukacin mai rai mamaci ne. Yadda fa wannan ɗin wanda ke hange ya bari kike ta ƙurin cewar ke naki ne kaza kaza kina da je ki an ce kina da gada kuma an yi haka ne. To haka ma fa wata rana mu ma za mu koma ga Allah. Saboda haka ki yi ƙoƙari ki tattara ya nasu ya nasu, ki tattara ya naki ya naki ture waje ɗaya, nasu ki ɗauka ki ba su haƙƙinsu.
Ai a duk lokacin da na dawo daga Abuja, A Kaduna nake tsayawa a nan NDC Unguwan Kaji, domin yogurt ɗin da ke ga ina siyo miki, wato Milk Copper yogurt, a nan nake siya in tafi miki da shi. Kuma ni babu wani yogurt da nake sha don in samu kuzari, jin daɗi da walwala da ya wuce Milk Copper yogurt.
Alhaji, wannan magana taka haka take. In dai magana ce ake yi ta yogurt, to a nan jihar Kaduna, NDC Anguwar Kaji, ba mu da na biyu.
Ah, ga ofa now.
Fine o.
Madarar yogurt nake so a bani.
Ka ce madarar Milk Opal.
Eh, Milk Opal, eh.
Lita nawa?
Lita 4 nake so.
A ba mu lita 4. Yawwa, Malam.
Da na gode. Ah. Milk Opal.
Duk supermarket ɗin da kake gani ya bunƙasa, wannan yogurt ɗin suna da shi.
Milkopol sweet yogurt.
Shi ne zaɓi na.
Na shashe, na shashe, me ka shashe? Malkapol yogurt.
Za ku iya samun mu a KM6, Unguwan Kaji, MDC Kaduna.
Zaria Expressway Kaduna. Ku tuntuɓe mu a lambobinmu kamar haka.
Milk Opal.
Sweet?
Yogurt. Ɗanɗano mai daɗi.
Milk Opal.
Yogurt. Ɗanɗano mai daɗi.
Sweet.
Zan ba zan yi.
Yawwa, nan da kwana 2 zuwa 3.
An gama, yayana.
To alhamdulillah. Ni kuma zan je na samu liman duk mai bayani.
To.
Nan da kwana 2 ina son ganin sa.
To.
A zo ne haƙi a baya haƙi.
To yayana. To yayana.
Alhamdulillah. Wannan shine dalilin da ya sa na zo wajen.
To yayana, kar ka damu. Bari in na shiga cikin fito maka da kuɗin mota.
To masha Allah. To masha Allah.
Aminiya ta, ‘yar uwa ta, rabin jiki, ‘yar uwa, barka dai. Lafiya ƙalau wallahi, lafiya lau. Ito, lafiya ba lau ba. Kin san wani abu ne? Ba ya Hafizu ya zo gidan nan ba ya ƙare min tanadi da cin mutunci. Faɗa ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Yi? Wai na kama gado, wai na cinye, wai ni zan taushe da gado. Na hana motsi, na hana in bayar a yi abin da za a yi. Eh, wai so nake in cinye, in danne, saboda haka in san ma me nake ciki in fito da shi. Eh? To so nake yi sai na gano wanda ije itin zira shi ya gaya mishi wannan maganar har ya zo yi min wannan ƙare cin mutunci. Cin mutunci fa. Yi wallahi. To ina jin ki. To shikenan. Mm? To shi isa nake ganin duk duniya anya ina da kamaki don duk abin da ya shige min duhu, shi yasa nake gaggawa gaya miki, nake sauri in sanar da ki. To shikenan, Allah ya kawo ki, Allah ya kawo ki, sai kin zo. Sai kin zo. A'a, na kwantar da hankali na ai, kuma tunda kin ji magana kuma kin shiga lamarin, ai sai dai in ce na gode. To sai kin zo Hajiya Amina, sai kin zo Aminiyata. Allah ya kawo ki, na gode. Na gode.
Hajiya Rabi.
Na'am.
Abin da kika gaya min a waya haka yake?
Na rantse. Tsohuwan nan gaya miki yaya na nan ya zo ya tsiye ni, in kika ga tsiye nin da i yanzu ka san shi zan ɗauko gadon yanzu ya raba.
Inna lillahi.
Titsewa fa sosai.
Ya zauna.
Ya zauna magana wannan wa'azi, wannan fice min wannan, ce min wannan. Na ce na ji, na amsa. To yanzu a maganar da zan miki ƙarshe kat kwana 2 bani.
Za ki fito da gada?
In fito da shi nan da kwana 2, jibi zai zo da malamai da limamai da waye da waye, zai zo a fitar da gadon kowa a bashi. Da na ya da nata, ba a cin tukumin ta kaba ne na ci.
To ke yanzu ya ce ga za a yi?
To yanzu ba na baki wuƙa da nama ba yasa na gaya miki. Ai abokin kuka ba a ɓoye masa mutuwa ai.
To ni da niyyata abin da aka yi dai wancan karan shi za a ƙare a kau da shi.
Allah, har yaron kuma.
To a bar shi, to in ba kya so. A ƙyale shi.
Kai. Anya.
To a bar shi in dai ba kya so. Ya zo ya ƙara tiya tsiye ki.
Ai fa.
Kawai aiki a gama aiki yanzu.
To shikenan. Ai dama ni na san abin da za a yi kenan. Duk wanda zai kawo mana matsala a cikin wannan aikin sai an kau da shi.
To na taɓa ganin jaraba da masifa irin wannan. Eh, ka haifi abinka, ka sha wuyarka, ka yi komai, ba mutum kai ka san darajar ɗan wannan, sai wani kawai zo riƙa maka karambani cikin al'amuranka.
Ana miki bita da kulli.
Bita da kulli. A cika aiki, kin ji?
To shine dai na ga Shine na ga mafita.
Duk abin da zaki na baki wuƙa da nama. Ki komai.
Shine na ga mafita, Hajiya Rabi. In Allah ya kai mu gobe da safe zan je, yanzu ma dan magarba ta yi. Banda magarba ta yi da can zan je gurin ba malam gobe da nisa.
Yawwa.
Amma in Allah da gobe da safe zan je. Kawai a kau da shi. Kawai a hana ki in sakat.
To ki gane mu Ina zaman zama na kai ka haifi abin nan.
Ba karɓa sa ba. Eh kai.
Ba wani haifa maka ba. Wai an tashi san kafa da kafa wai aji an gaya masa yanzu. Lalle lalle nan da jibi ma ba ma kwana sati ba, jibi jin kun fito da kuɗi. Da abin da na sani kadara da me a ba a za a fito da shi.
An zo an firgita ki.
Na rantse da Allah.
Kwantar da hankalinki, Hajiya Rabi. Wannan abu an gama shi. An gama.
Na gode, zan bacci na da yawo kenan.
Baccin ki da mun shari, Hajiya.
Hafizu fa ya mutu.
Hafizu?
Yi wannan tsohon mai bakin sa ƙora ai ya mutu.
Saboda me?
Wannan mata fa hatsabibiya ce fa. Hatsabibiya ta wannan mata, kashe mutane take yi. Loko sa wurin mushrikan boka ai fa suke zuwa fa. Ai ta kashe Hafizu.
Akan me to?
Akan maganar da ya na gadon gurin ƴan uwarka ta kashe shi. Na rantsa da girman zatin Allah, ka bi rayuwa a hankali. Kaga kai istighfari kake da salatin Annabi Muhammad da hailala. Su ratse suke fa. Ratse suke fa.
Kai, bari in gaya ma wani abu. Kullu nafsin zahiqatul maut. Wa nabluukum bisharri wal khairi fitna wa ilayna turja'un. Bari in gaya ma. Kuma duk mutumin da ya dogara da Allah, Allah ya isan mar. Wallahi in ka ga mutum ya mutu kwanansa ne ya kare. Wani baya kashe wani. In gaya ma komai in baka sani ba yau. Zan gaya maka kowa kuma zan gaya maka komai. To shirkar ta banza? Me za a yi? Bari in gaya ma, wallahi maganar gado yanzu na fara yin ta. Kuma ras zaka ce na gaya ma Allah sai dai ita ta.
Ani wallahi kafin da fa'i. Wallahi al'azimu kafin da fa'i gaskiyan magana.
To ai banda dafa In ma ina da jalabi a jikina, ina da taraki, ina da jasadi, ina da ijtima'i, ina da nisa'i, ina da nari, ina da hawa'i. Alhaji, me zai same mu? Ka dogara da Allah kawai, wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Inna Allah baligh.
Baba, abin da ya kawo ni maganan yaya ne. Ki ce mai maganan kuɗin gadon nan, dan Allah dan Annabi baba ya cire hannun shi a ciki. Ba ruwan shi duk abin da za a yi. Wannan matar fa hatsabibiya ce. Duk abin da ta yi don kanta. Yanzu ki ga Baba Hafizu da ya zo jiya jiya kan maganan gadon ya zo ya dan mata nasiya. Yanzu har yau ɗin nan an ce ya rasu. Kuma wallahi wallahi ko kafara ba zan yi ba. Akwai sa hannunta a ciki. Don haka ni ina son dan uwana ya cire hannun shi a ciki, don Allah ki mai magana. Tunda dai abin nan dan ni yake yi, ya cire hannun shi, ni na ce ba na so.
To shikenan, zan gaya masa. Amma ke ma kin riga kin san halin dan uwanki, ko ba haka ba? Shi abin ne idan yana ji din a jikinsa cewa ka a cutar da ke, ka a kware ki, a kwari yakki. Ai da akwai dai abin nan dai a cikin jininsa na ɗan uwantaka da yake kishin nashi. To amma zan mai magana, ita kuma ta je ta yi, duniya ce ta ishe ta riga da wando. Kuma sannan ai idan da tana da tunani, ai ran ɗan nata ai ya fiye mata dukiyar, saboda kowanne da irin arzikin da Allah ya haɗa masa a jikinsa a kuma jininsa. Ko ba haka ba? Kashin kare ai baya taki. Ta je ta zuba ta gani, ta ga cin dukiyar maraya za ta sha, waɗanda suka fita kafirci ma suka fita cin abin duniya, in dai son abin duniya in dai na maraya ne, ya suka karke balle ita. Ba komai, zan mai magana.
Ai ko dai kan gwara ki faɗa mishi, don wallahi kakan nan tamu ba ta da imani.
Insha Allah. To ba sai ta je ta rashin imani ba, ina Fir'auna yake a yanzu ma? Eh, ba ya zama abin kallo ba, abin izina? A kalle shi a yi izina? Ba komai, zan gaya masa, kin ji?
To don Allah ki mai Za mu koma.
Zan gaya masa in Allah ya yarda. Kuma insha Allah ba abin da za ta yi. To ku gaida gida. A kawalli kawalli na kawalli, ai ni kawallin ta ce kullun dai ita sai ka ce kwaila. Kaman tana cin allura yan nan. Ta ki gaba ta ki baya. To ba in je kafin masu markaɗen nan su zo su dame ni.
Yawwa, sadu sadu.
Yawwa, Lafiya.
Ina wuni? Ina gajiya?
Ba gajiya.
Lafiya lau.
Ya iyali?
Allah ya alhamdulillah. Ya ƙarin haƙurin mu kuma.
To madalla. Da godiya wallahi.
Allah ya gafarta wa Malam Haruna.
Amin.
Allah ya ji kansa.
Amin.
Allah ya yafe masa.
Amin.
Allah ka yafe masa.
Amin.
To dama dai hukumar makaranta ce ta turo ni.
To.
Kisan gurbin Haruna da aka rasa shi, Saboda ƙoƙarinsa da kuma yadda yake tafiya da tsarin karatun, yadda yake tafiya da tsarin koyarwarsa.
Allahu
To so da haka hukumar makaranta ta turo ni. Lalle lalle ba ma son ya zama cewar wannan gurbi nasa ya bar wannan ɓangare da yake a ciki. Shi da muka ce to bari mu zo. So saboda haka sai aka ce to a zo a same ku, ko matarsa ko dai wani shagiginsa wanda za a mai da gurbinsa, ya zama cewar ainihin wannan wuri nasa bai bar nan wurin ba.
To madalla, an gode, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Allah ya bar zumunci, Allah ya bar ƙauna.
Amin, Yo, amin, amin.
Eh, matar shi, abin da isa ba zan ce matar shi ba, kaga matar shi ba ta yi ilimin boko ba.
Na'am.
Saboda haka kaga ko bai kamata a dora ta a gurin da ba za ta iya ba.
Gaskiya ne.
Amma akwai ɗan uwansa shaƙiƙi.
Na'am.
Wannan in Allah ya yarda ɗan uwansa ne za a kawo shi sai mai gurbin.
Ah, to wannan ai komai yayi.
Eh.
Ai yayi wannan.
Yawwa.
Eh, ai alhamdulillah.
To madalla.
Dama dai burin da bukatas ya zama cewa kar abun ya bar gidan.
To madalla.
Eh, insha Allah.
To ma mun A'a.
Ke san shi abun alheri haka yake tafiya. In mutum ya aikata alheri, to ko a ina yake sai an nemi ire-iren sa a mai da shi.
Allah ya so ya yarda.
To wannan shine abun da ake buƙata.
To madalla.
Eh, in Allah ya so yarda.
To madalla.
To madalla.
Yawwa, gode, za ka koma?
To masha Allah. To madalla. Eh.
To sai an Yawwa, To a gaida gida.
To a huta lafiya. To masha Allah. To nagode. Eh, to zan koma.
A gaida iyali.
Eh, masha Allah.
Yawwa.
Insha Allah. Masha Allah.
Salamu alaikum masu kallo da sauraron mu, a har kullum kuna tare da naku jarumin ku Musa Abdullahi Mai Sana'a. Ina yau kowa da kowa fatan alkhairi, masoyana na faɗin duk duniyan nan, da wanda suke bibiyan mu da kuma wanda ba sa samun damar bibiyan mu, ina yau kowa da kowa fatan alkhairi. To a daidai wannan lokaci kira nake yi musamman ga abokanan sana'ar mu 'yan downloading, kuma ina da tambihi a bisa mu'amalar da muke yi ta kasuwanci da su. A hakikanin gaskiya ba na son abin da zai kasance ko da yaushe tsakaninmu mu da ku muna samun rashin jituwa a wajen kasuwanci. To wannan kiran da nake na musamman ga wanda suka yadda za su yi kasuwanci da ni. Kada mutum ya taɓa mun fim ɗina ba shi da fastata. Domin wannan fasta idan na zo bin kadin haƙƙina ita ce wadda kake da hujjar da za ka kare kanka. Musamman ne kuma wannan bayanin da nake shine hujjata ta na riga na gaya maka, kar ka taɓa mun fim ɗina a cikin kwamfutar ka kana turawa kana siyarwa. Ba masu ɗauka su kalla nake magana ba, a'a, masu ɗauka siyo downloading ɗinsa su sa a kwamfutar su, mutane suna zuwa suna siyar musu, suna ba su kuɗi, suna sawa a lalitar su. Ina wannan magana ga su ne. In mutum ya san cewa ba zai sai fasta ta ba, kar ya taɓa mun fim ɗina. Ba a dole a kasuwanci, amma in har ka san za ka taɓa mun fim ɗina ka siyar, ka sa kuɗin a lalitar ka, ban samu komai da kai ba, kuma ka rage min masu kallo na na YouTube, wanda in bai sami inda zai je ya kalla ba, zai je ya kalli fim ɗina a YouTube channel ɗina Mai Sana'a Kano TV. In baka ɗauka ba zai je can ya kalla. To kaga ka rage min wani imkos na 'yan kallo na na YouTube, kai kuma ka ɗauka kana siyarwa. To kar ka taɓa min baka da fasta. In ka san kuma za ka taɓa ka siyar, ban hana ka ba, mai kasuwanci a tare, amma in san ina kasuwanci da kai ba wahalar banza nake yi ba, ina samun wani abu da kai, kai ma kana samun wani abu da ni. In ka tabbatar da za ka ɗauki fim ɗina, to ya zama kana da fasta ta. In na zo kuma ban turo wani izo ya yi kame da sunana ba. Ina gaya wa waɗanda suka yadda za su yi kasuwanci da ni, in san ka, ka san ni, kana da lamba ta, ina da lambar ka. In wani ya zo ya yi maka maganar fim ko ya zo kame, sai ka kira ni, amma ka tabbatar kana da fasta ta. Musamman wannan fim ɗina mai dogon zango, Kuɗin Ruwa, wanda za mu saka muku shi yau ɗin nan ranar Laraba 30 ga wata. Ɗan downloading mai turawa isiyar, kar ka taɓa mun baka da fasta ta. Kar ka taɓa mun kuma baka siya fasta ta kuma kana tura kana siyarwa ba. Wannan magana da nake gaya maka ita ce hujjata da inda za mu je a duniya. Na gaya ma, amma in kasancewa za ka sai fasta ta, to shikenan ka tura ka je, in na tafi wani season ɗin kama ta gaba. Ina yin wannan bayanin ba wai ina yi ne wai ko dan me ko in ɓata wani ba, a'a, ina yi ne saboda business ɗina na kankin kaina, gumi na him da nake yin gumi na him, in je in zuba kuɗi na in tara al'umma, ga rana ga gumi, ina nema nema don na benefitin ɗin rayuwata. Kai kuma kana can gefe kana ɗaukan mun, kana tura, kana zuba kuɗi a lalitarka. Don Allah mu gudu tare mu tsira tare. Ba dole a business, in baka taɓa ba, ba ruwana da kai.
Kuma iya kayana nake magana na kamfani na mai sana'a Investment Nigeria Limited, Gwammaja 'yan ƙosai. Kar ka taɓa mun fim ɗina ɗan dalodin baka sai fasta ba. Nagode, nagode masoyana, a huta lafiya.